Mai girma gwamna, ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu. Idan har biyan buƙata za ta zo da san rai, mai girma gwamna, a kauce mata. Kuma abin da kotu ta faɗa daidai ne. Wane ne wannan Sani Malumfashin nan? Kowa ya san yadda yake a wajen Kwankwaso. A nan ne za ka samu damar ka zuba mutanen da idan ka gaya musu za su ji, ba wanda idan ka gaya musu za su saurare ka ba, tun da dama ba kai ka ɗora su ba. Shi yasa kullum muke baka shawara, structure nan da muke so ka kafa, wallahi zan maka rantsuwa da girman Allah, ina mai tabbatar maka ban shiga zuciyar mai girma gwamnan jihar Kano ba. Raba shi da Baffa Bichi, billahi lazi ba ƙaramin aiki ba ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a, kuma shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka. Yau na ganka cikin wani yanayi a ce na farin ciki da annashuwa, sai faman fara'a kake yi, me yake tafe da kai?
To wallahi alhamdulillah, a yau tun safe wallahi a cikin siga nake. Yau raina ya sukari, kuma muna gode wa Allah da Allah ya kama wannan rana mai albarka. Mune wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Wato babban abin da ke tafe da ni, wannan ƙungiya irin nasara da take samu kullum mutane suke ganin ta a fili, da addu'o'i da malamai suke mana, da iyaye da abokan arzika. To alhamdulillah, a koda yaushe Allah yana ƙara amsa mana addu'o'inmu. Kuma kamar inda muke fahimtar da mai girma gwamna, alhamdulillah tafiya ta nisa. Wani abubuwa da muke ta fahimtar da mai girma gwamnan jihar Kano, wannan ƙungiya da take cewa Abba Tsaya da Ƙafarka, to alhamdulillah kowa ya daga irin abubuwan da suke faruwa tun da kan shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau ɗin nan. To kaga ai dole ka gani a cikin farin ciki da annashuwa da irin gudunmawar da muke bawa jihar Kano na kan mai girma gwamnan jihar Kano ya tsaya ya duba jihar Kano, ya wa jihar Kano aikin da ya alƙawarin zai yi mata. To alhamdulillah, wannan abubuwa kamar inda muke ta bashi shawarwari na 'yan amana da yake nema, muka nusar da shi cewar ga 'yan amanar, kuma sai ya ji shawarar mu. Ka san ko da yaushe idan za ka fito ka faɗa mutum gaskiya, to zai tsaya ya duba ya ga abin nan yaya ike, gaskiya ce ko rashin gaskiya ce. To alhamdulillah, mai girma gwamna ya gane gaskiya muke gaya masa, domin a shekaran jiya mun ga fuska ta haɗu da fuska, masoyi ya haɗu da masoyi, ɗan uwa ya haɗu da ɗan uwa. Kuma kamar inda mai girma gwamna yi lafazi ya ce halin Kawu Sumaila da halin shi kansa gwamnan jihar Kano, ya ce sun yi iri ɗaya, saboda irin gudunmawar da Abdulrahman Kawu Sumaila ke bayarwa, irin ta mai girma gwamnan jihar Kano yake so itaka. To ga mai girma Kawu Sumaila yana ta abubuwan arziki. Shi ne muke son a shawarwarin da muke ba mai girma gwamna da shi kansa Madugu na a sakan masa mara irin wancan ayyukan da ije itarar mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya taka irinsa tun farko ike so shi ma bayar a jihar Kano.
A iya cewa irin waɗancan kayayyaki na more rayuwa da aka samar a makarantu a Sumaila, tuni gwamnatin jihar Kano ta bunƙasa waɗannan yankuna, musamman ma da gwamnatin ta ce dukkanin ta fifita harkokin ilimi a jihar Kano fiye da wani abu.
A wannan abubuwa da ka faɗa, mutanen jihar Kano kamata ya ce su za su baka amsa, domin za ka je ka samu firamare ɗaya da mutum 200, 250, ka je ka duba kuma ka gani ai abubuwan da aka raba a makarantun. Yanzu misali, yanzu kamar firamare guda ɗaya an kai mata tebura bai fi 20 ko 30. Ba mu muke faɗa ba, malaman ne suke faɗa. Kuma duk da gashi nan zaka gani an hasko ajujuwan, sai ga wasu a gindin bishiya suke, wasu idan an nuno ajin kwanan ya ɗaye, in ana ruwa ga abin yana zuba.
Mai girma gwamnan jihar Kano ina son ya tsaya yi abubuwa na arziki, amma duk wannan abubuwan, Alhaji, idan sun taso, Alhaji, maimakon a ce shi yi, sai kaga wasu abubuwa ne suke fita daga wasu kwamishinoni wanda shi bai san da su ba. Sai dai kawai Alhaji idan ya duba ya gani, in ya ce ai wannan, sai a ce ai can gidan ne. To wannan abubuwan muke gaya mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi idan ba riƙe wa'annan mutanen kai ba, sannan da shawarwari da muke baka na shi kansa kwamishinonin nan, idan ba zubar da su kai ba, da shawarwari da muke baka da ciyamomin nan da aka yi ma cushensu, idan ba zub da su kai ba, ka kafa structure ka, ka zo ka zuba naka, wanda idan kai magana ba za su harare ka ba. Amma yanzu an zuba maka wanda idan kai magana za a ce su magana oga suke ji.
Wato har yanzu kenan ƙungiyar taku bata samu nasara akan gwamna ba.
Wallahi kai kanka ɗan jarida shaida ne, nasarar da muka samu tsakanin shekaran jiya da jiya zuwa yau ɗin nan, wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abba ya tsaya da kafarsa kenan.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai irin abubuwa da aka yi a jiya na kunya, Alhaji, ai wasu ba su kwana da farin ciki ba. Domin shi kansa a bidiyo da magama dugu kana kallo fa a jan yanka kek, mai girma gwamna ina haka, ina jinjina, ina tafi, ina wannan, amma Madugu Allah Allah yake ba gurin, ransa a ɓace. Ai duk abin da aka ce ka tara ɗan adam na ka zo su taya ka farin ciki, ai sakin fuska ake yi. Me na sa bakin gilas, Alhaji? Me na sa bakin gilas? Laifin gwamna ɗaya wajen can da ije na Abdulrahman Kawu Sumaila, da bayani da ice irin abubuwan da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila izo, irin halin ne izo ɗaya. Wannan abubuwa ya taka rawa a wajen ɓacin ran Madugu, domin kana kallo fa Alhaji, towa ifa zai zauna akan mai girma a kujerar mai girma gwamna. A baya fa shi yake faɗa, yake cewa duk tsayin mutum a Kano, wannan kujerar ta fi tsayi. To me yasa kai ba za ka haƙura ka zama wada ba?
Amma ana ganin da Kawu Sumaila da Kawu Sumaila nan fa.
Tunda yanzu ya haƙuri, ya haƙuri, minti ɗaya. Tsayin wannan kujerar yanzu ya ta haura kanka, sai ka haƙura ka zama wada, sai ka zauna inda Allah ya je ka. Wannan kujerar da shi kansa mai girma gwamna i baka ya ce ka zauna, wallahi azimu alfarma i maka, domin kujerar ita kanta wannan ba taka bace, ta deputy ɗinsa ce, taka tana gefe. Amma i maka alfarma, i maka alkunya, amma baka gane ba. Amma kai duk da haka, a hakan kai gwamna ya bata maka rai. Kai haƙuri, lokacin ka ya wuce. Kullum abin da muke maka, ka tafi national, ka saki state, kamar inda tsofaffin gwamnoni suka tafi suke taka rawa a national level, irin su Rufai ɗin nan, irin su Badar ɗin nan, irin su sauran tsofaffin gwamnoni. Ba wani wanda ka ji ya zo yake shiga cikin maganar gwamnatin jiharsa, ya riga ya wuce gurin. Saboda haka wannan shawara ce, wallahi ba za mu gaji da baka ba. Kuma abin da muke so mu ƙara gaya maka, kullum fa turar turawa take daɗa yi. Bangon ne fa ba ma son a kai ka. Mu ba ma son lokacin da ka waɗa ruwa mu ji kana kiran Habu, saboda ba kai zaka ji kunya ba, jihar Kano ce za ta ji kunya. Duk ran da aka ce ka fara kiran Habu a wajen mai girma gwamna, wallahi azimu jihar Kano ce za ta ji kunya, iya kunya. Domin a yanzu ma makota irin abubuwan da suke faɗa a jihar Kano da irin abubuwan da ake yi a sauran jihohi, mu jihar mu ya kasa yiwuwa. Ka zo ka daƙile abubuwan nan, ka saki gwamna yi aikinsa, ka ƙyale shi yi aikinsa, ka tafi can inda zaka je kai ma ka samu fitarka. Wannan shine babbar shawara da muke baka. Amma idan har fa zaka matsa a wannan abubuwan, ana maganar yaro, ana maganar siriki, to a wata jiha idan har irin biyar buƙatar da ake zuwa da ita, a ce ga wani abu ya haɗa ɗa da uba akan san rai da son zuciya, ɗa da uba wanda uba ya tsuguna ya haifa, ya zo da son ransa da son zuciyarsa, ɗan nan iduba iga idan an bi abin nan an kauce wa ƙa'ida, shi kuma so yake rabu da Allah lafiya. Mai girma gwamna, wannan shawarwari da muke baka, wallahi ƙaunar ka muke yi, kuma ka gode wa Allah da muke fitowa muke gaya maka irin wa'annan. Ai akwai wanda suke a jikinka kuma sun san da wannan matsalar, amma ba su fito sun gaya maka ba. Amma mu muke gaya maka shawarar nan a kyauta, wanda dalilin ihu da kai kace ka rasa yan amana, muka ga kana da buƙatar taimako, Muka fito muke baka irin wannan gudunmuwar. Mai girma gwamna, ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu. Idan har biyan buƙata za ta zo da san rai, mai girma gwamna, a kauce mata. A kullum abin da muke gaya wa mutane, wallahi azimu, ba so muke irbu da Madugu wai da faɗa ko da wani wannan ba. Abin da muke kiransa da shi, ya ƙyale shi, shi ko mai girma gwamna ya cika alƙawuran da ya ɗaukar wa jihar Kano. Irin wannan abubuwan da muke gaya maka, kamar inda ka je fuskar ta gana da fuska, kuka haɗu da Abdulrahman Kawu Sumaila da sauran 'yan majalisunka, to ga dama ta same ka. Yau abin da kotu ta ce, wannan hukumar zaɓe ba ta da hurumin wannan zaɓe, domin gaba ɗaya 'yan siyasa ne a ciki. Kuma abin da kotu ta faɗa daidai ne. Wane ne wannan Sani Malumfashin nan? Kowa ya san yadda yake a wajen Kwankwaso. Wannan abubuwan shine muka tabbatar da cewa abin da kotu ta faɗa ta yi daidai. Kuma ta zo da wata shawara: idan har mutanen nan sun dage sun ce za su yi zaɓen nan, na farko jami'an tsaro kar su ba su gudunmawa. Wannan babbar gudunmawa ce na abubuwan da kotu ta zo maka da shi. A nan ne za ka samu damar ka zuba mutanen da idan ka gaya musu za su ji, ba wanda idan ka gaya musu za su saurare ka ba, tun da dama ba kai ka ɗora su ba. Shi yasa kullum muke baka shawara, structure nan da muke so ka kafa, wayannan yan amana naka, irin su Aluma Ɗaki ɗin nan, irin su Abdulrahman Kawu Sumaila ɗin nan, irin su Tijjani Abdulkadir Joba ɗin nan, irin su Alasaririn, wannan abubuwa wallahi azimu idan ka neme za su kafa ma structure ka wanda za ku tafi a daidai. Domin abin da ya faru a wajen abincin, kana kallo lokacin da sakataren gwamnati ya fito ya ɗaga hannu ya ce 4 plus 4, amma wani shugaban jam'iyya muna kallo, idan kuka tsaya kuka duba shi a hoto da kuka ɗauka, za ga kuɗi ɗaga. To kaga tun anan ka fara samun yaƙi.
Dama ai yayi magana cewar wannan ƙungiya taku su ba ruwansu da ita, da Kwankwaso da kuma Abba, dan Juma ne da ɗan Jummai, duk riga sun riƙe muƙaman gwamnati, sun san irin waɗannan ƙungiyoyi naku, don haka tuni ma suka yi watsi da su, ba wani tasiri da za ku yi musu. Ina laifi dan ya ɗaga wancan hannu? Ka sani ko ɗaya hannun ne a maƙale?
To ai ina jin kamar Hausa ce kai ba gane ba, ga ka cikakken Bahaushe. Ai abin da mai girma gwamna yake faɗa, irin wannan abubuwan da aka fito aka ce wai an dakatar da sakataren gwamnati, irin wannan abin mai girma gwamna ya ce baya son a rarraba musu kai a cikin jam'iyya. Wallahi zan maka rantsuwa da girman Allah, ina mai tabbatar maka ban shiga zuciyar mai girma gwamnan jihar Kano ba. Raba shi da Baffa Bichi, billahi lazi ba ƙaramin aiki ba ne, domin kowa ya san irin gudunmawar da Baffa Bichi ya taka a wajen karɓowa mai girma gwamnan jihar Kano zaɓe. Domin irin abin da ya INEC, Alhaji, billahi lazi la ilaha illa ba kowane ɗan adam ba ne zai iya wannan jajircewar. Irin ca da aka yi masa, Alhaji, ina mai tabbatar maka sai da ya ƙare wa turanci gudu. Wallahi su da kansu profesosin nan suka ce yau sun haɗu da wanda ya fi su. Alhaji, samun irin su Baffa Bichi, masu karin magana sun ce ba rabo da gwani ba, samun gwanin shine wahala. Shi mai girma gwamna ya san wane ne Baffa Bichi, kuma ya san gudunmuwar da itaka, kuma ya san irin abubuwan da yi. Abin da nake so in gaya mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, wannan abubuwan da kake tunanin wai da kake cewa wai ba ruwanka a wasu abubuwa wai na dakatar da Baffa Bichi, wallahi Baffa Bichi ba kan wallasa ba ne. Ka rabu da ɗan boko. Idan ka matsa akan Baffa Bichi, billahi lazi la ilaha illa huwa, abinda za a yi mai ɗoyi, wallahi azimu sai ya fi abinda kake tunani. Ai alaji, an ce kowa ya ci lalun kuturu sai masa aski. Mutumin nan babu irin biyayya da bai maka ba. Ya fi ka ilimi, ya fi ka shekaru, ya fi ka nutsuwa, ya fi ka sanin duniya. Alhaji, mutumin nan ya kaskantar da kansa, yau izo har tura maka jaka ike. Amma alhaji, wai a zo a ce wai wannan mutumin wai shine muki.
Ina saƙon
To wallahi babbar shawara, babbar shawara, wallahi ku bi Baffa a hankali, domin billahi lazi idan kuka matsa Baffa i fito da bom, wallahi azimu alaji, abin za a ji kunya. Abin da nake so Na ƙara gaya mai girma gwamnan jihar Kano, kullum shawarar da nake baka, akwai mutane da suka taimaka maka wanda ba san Kwankwaso ba, kai da su suka taimaka maka. Akwai 'yan uwanka, kullum sai na ta maka wannan. Akwai abokanka na arziki, akwai mutane 'yan kasuwa da suka kashe dukiyarsu dan a zo a ci wannan zaɓe. Mai girma gwamna, ka waiwaya, duk da dai an riga an matse ka, amma yanzu mun ga sasarin ya fara kwancewa, saura igiya ɗaya ta faɗi. Wannan abubuwan ba za mu fasa gaya maka ba, dole sai ka fito. Wa'annan mutane irin rawar da suka taka maka, sai ka zo su ma ka duba su, ka tabbatar da cewa irin abubuwan da suka yi maka su ma sun ɗanɗana roman dimokuraɗiyya. Yanzu akwai abokina a ƙaramar hukumar Nasarawa, Abdulmutallif. Mai girma gwamna, ba ni zan gaya ma Abdulmutallif ba, kai ka san Abdulmutallif kuma kai ka san rawar da ya taka. Abdulmutallif ɗin nan ba irin faɗan da ban masa ba. Na ce, Mutallif, ka wannan siyasar da kake gani tana da wahala sha'ani, masalan wa'annan mutanen 'yan Kwankwasiya, wa'annan mutanen inda ka san mutanen farko haka suke, wallahi sai isu isu ka zo ka rinka narka dukiyarka. Yanzu kana raban taliya, na zo same ka nace, dan Allah ba ni katan biyu. Ka ce wallahi alazim wayannan ka riga ka alƙawari 'yan Kwankwasiya zaka bawa. Nace, Mutallib, wallahi da ka raba mutanen nan wanda ka je ka nemi 'yan uwanka da maƙotanka ka basu, amma ka zo ka narka dukiyarka. A gabana ka zo ka ɗebo motoci guda uku. Na ce, Mutallif, motocin nan ka sa su a hanyar Kaduna Zaria, za su fi kawo ma kuɗi ko 'yan uwanka taimakawa. Ka ce a'a, ai Abba ne. To mai girma Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, irin wa'annan mutanen a tsaya a duba su, irin wahalar da suka yi. Mai girma gwamna, ka tabbatar cewa ka ba su su ma gudunmawa irin wacce suka baka. A saurare mu a sako na gaba.